أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi mai albarka na Akhta'ul Musalli, wanda wannan shine darasi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna gabatar da shi ranar Juma'a, wanda kwanan wata ya kama 27 ga watan Safar, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan tara, miladiya ta 2022, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab, a wannan unguwa mai albarka ta Rijiyar Zaki a jihar Kano, sannan kuma a Najeriya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun gabatar da kuskure ɓangaren abin da ya shafi at-tayammum. Haka ne? Aka dawo fit tayammum shine karatunmu na ƙarshe wanda muka gabatar satin da ya gabata. To wannan shine karatun da muka gabatar a dawo inda tayammum. To darasin da ya gabata, insha Allah mun riga mun fahimci wannan kurakuran fi tayammum. A yau abinda za mu gabatar shine aqda'uhum fi awqatis salah, kurakuransu a cikin lokutan sallah. Na farko, as-salatu fil awqatil manhiyu anha. Warada an-nahyu 'an as-salati ba'da salati subhi hatta tatlu'a ash-shams, wa inda dulu'iha hatta tartafi'a qadra rumhin, wa inda istiwa'iha hatta tamila ila al-ghurub, wa ba'da salati al-'asr hatta taghruba. Fa an Amr bin Abasa radiyallahu anhu قال: قلت يا نبي الله، أخبرني عن الصلاة. قال: صل الصبح ثم اقتصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس وترتفع، فإنها تطلع بين قرني شيطان، وحينئذ يسجد لها الكفار. ثم صلي، فإن الصلاة مشهودة محظورة حتى يستقل الظل بالرمح. ظل الشيء تاتا عمودية الشمس. ثم اقتصر عن الصلاة، فإنه حينئذ تسجر جهنم. فإذا أقبل الفيء فصلي، فإن الصلاة مشهودة محظورة حتى تصلي العصر. ثم اقتصر عن الصلاة حتى تغرب، فإنها تغرب بين قرني شيطان، وحينئذ يسجد لها الكفار. Wannan shine a kurakuransu fi awqatis salah, a cikin lokutan sallah. As-salatu fi awqatil manhi anha, yin sallah a lokutan da aka yi hani a kansu. Akwai wasu lokutan da aka yi hani akan yin sallah a cikinsu, wanda shi ma yana daga cikin kuskuren da za a fahimci cewa lokacin da shari'a ta yi hani akan wasu lokutan wanda bai kamata ya sallah a cikin wannan ba, yin sallah a cikin wannan lokutan kuskure ne. To shine na farko, as-salatu fil awqatil manhi anha, yin sallah a cikin lokutan da aka yi hani a kansu. Warada nahyu an salati ba'da subhi, ya ce hani ya tabbata ya zo Akan yin sallah bayan sallah asuba hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta bullo. Wannan ya zo cewa ba a yin sallah bayan sallar mai asuba har sai rana ta bullo. Mun yi bayani a baya cewa zawatul asbab wannan ba a magana su, wanda suke da wani sababi kamar tahiyatul masjid, sunnatul wudu ko rak'atay tawaf da kuma tahi a wannan rak'atay fajr ko rak'atan al-fajr wanda baka samu kai ba, ka zo masallaci baka yi a gida ba, kana zuwa kuma iqama ake ta asuba. To kaga a wannan lokacin sai ka bi limamin ayi sallah asuba. Idan aka idar kana da dama da zaka rama wannan rak'atay al-fajr. Da kuma sunnatul wudu, lokacin da ka ɗauki sunna in dai kai alula sai kai raka'a biyu, kai alula sai kai raka'a biyu ta warware, to shi ma kowanne lokaci za ka iya yin wannan nafila ko da bayan asubahi ko bayan la'asar. Sannan kuma da tahiyatul masjid, idan za ka shiga masallaci ka zauna a ciki kuma kana da alula, to shi ma yana da kyau ka yi gaisuwar masallaci wannan raka'a guda biyu. To sai ya ce hani ya tabbata akan yin sallah bayan sallah asuba har sai rana ta kullu, haka kurin mutum ya tsiri nafila wacce ba ta da wani sababi. Wa inda tulu'iha, da kuma lokacin kullowarta, rana tana dab da kullowa ka yi sallah, an hana wannan. Hatta tartafi a qadar rumhi, har sai ta ɗan ɗaga gwargwadon abin da yake mashi ko ta ɗan ɗaga. Maimakon dab da lokacin da za ta kullo sai ka yi sallah, an hana wannan. Wa inda istiwa'iha, da kuma lokacin daidaitanta, lokacin da rana ta kwalle tana tsakiya, hatta tamila ila al-ghurub. A gane ko lokacin da ta daidaita har sai ta karkata zuwa faɗuwa. Sannan wa ba'da salatul asr, shi ma an hana yin sallah bayan sallar la'asar in dai ba masu zawatul asbab ba, hatta ta guruba har sai ta faɗi. Ya zo fa an Amr bin Abasa radiyallahu an yake cewa qultu ya nabi Allah, nace ya annabin Allah, akhbirni an salat, ka bani labari akan sallah. Kala sai ya ce salli subha, kai sallar asuba, thumma qatasir an salati, sannan ka takaita akan yin sallah. In kai sallar asuba sai ka kame daga yin sallah hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta kullu, wa tartafi kuma ta daga. Sai ce fa inna ha tadlu baina qarnai shaytan, domin tana kullowa ne tsakanin kahon shaytan guda biyu. Wa hina idhin yasjudu lahal kufar, a wannan lokacin kuma kafirai suke mata sujjada, suke bauta mata, masu bautar rana. To da haka sai aka ce kar kai sallah a wannan lokaci, kai tarayya da masu bautar rana a wannan lokaci. Sai aka ce kar kai sallah har sai rana ta kullo ta dan daga, ba dab da lokacin da take fitowar ba, domin tana kullowa ne a tsakanin ƙahon shaiɗan guda biyu, kuma masu bauta mata kafirai a wannan lokacin suna mata sujjada. To sai ce sun masalli, idan rana ta ɗan ɗaga za ka iya yin sallah. Wa inna salata mashhudatun mahduratun, domin ita haƙiƙa sallah mashhuda, ana halartar ta, mala'iku suna halarta, mahdura don shine ko mashhuda, shahida ko shahida fulanu ko hadara wani, hadara fulan, shine mala'iku suna halartar wannan sallah. Hatta yastaqilla zillu birruhi, har sai inuwa ta taƙaita daga abin da yake a ruh. Wannan shine zillu shay ta tau ƙarƙashin inuwa abu ya zamto tana ƙarƙashinsa, shine amudiyatu shams ko amudiyatu shams, shine tsayuwar wannan rana ɗin. To sai lokacin da rana ta zamto ta tsaya, to daga nan kuma dama an ce idan rana ta fito a farko ta ɗan ɗaga za ka yi ta yin nafila, an baka dama za ka yi walaha ko sallar walaha ma za ka yi ta yi, kai ta yi, kai ta yi da nafilfilin da za ka yi ta yi. To sai ka ci gaba da sallah har sai lokacin da yastaqilla zillu bi rumhi, inuwa ta karanta daga wannan abun da yake tsawon abu, shine zillu shay ta hatahu.
Inuwar abu ya zamto tana ƙarƙashin sa, ma'ana umudiyati shams. An gane? To a na lokaci ma sai ka kame, kaga ta taso da baziga kenan da haskenta, ta tsaya a tsakiya. Sun maqtasir anis sala, sannan sai ka takaita akan yin sallah. Fahina izin, a wannan lokaci a tusjaru jahannam, ake kunna, ake rura wutar jahannam da ta fito da wannan zafin nata. To sai ya ce fa idza aqbala al-fai'u, idan inuwa ta gabato, fa salli, sai kai sallah. Fa inna salata mashhudatun ma'duratun, domin hakika sallah mala'iku suna halarta, suna zuwa su halarci wannan sallah. Hatta tusalli al-asr, har sai ka sallaci al-asr. Duk lokaci ne na nafila bayan azhar za ka yi ta yin nafila, an baka dama ka yi ta nafila har sai ka yi sallar la'asar. Sun maqtasir an sallah, sannan sai ka taƙaita akan yin sallah hatta ta guruba, har sai ta faɗi ranar. Fa inna ta gurubu baina qarnai shaytan, domin tana faɗuwa ne tsakanin ƙahon shaiɗan guda biyu, dab da lokacin da za ta faɗi. To sai aka ce kar kai nafila a nan, ta tamayyalu lil huruf, lokacin da rana ta karkata za ta faɗi ba a nafila, sai ka bari sai ta faɗi gaba ɗaya. Wa hina izi yasjudu lahal kuffar, a wannan lokutan kafirai suke mata sujada, masu bauta mata suke bauta mata. An gane ko? Lokaci na farko kenan ko guda biyu, bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar ba a nafila wacce ba ta da sababi, haka kurin ka tsiri nafila. Ka samu la'asar a masallaci ka ce bari in tashi in nafila, ba a yin wannan. An gane ko? Ba a yin nafila bayan sallar la'asar in dai ba da wani sababi ba, da wata asbab. Ita ma bayan sallar asuba din ba a yin nafila in dai ba da wani sababi. An Uqbata bin Amir radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amir radiyallahu anhu kala ya ce salasu sa'atin, ai auqatin kenan, wasu lokuta guda uku, min bidayati tulu'i shamsi 10 daqa'iq qabla adh-dhuhr, 10 daqa'iq qabla al-maghrib, shine daga lokacin fara bullowar rana da minti 10. An gane ko? Lokacin fara bullowar rana kafin minti 10 shine 10 daqa'iq qabla adh-dhuhr kenan, minti 10 kafin sallar azhar. Sannan 10 daqa'iq qabla al-maghrib, minti 10 kafin sallar magriba, shine na farko ko. Naha Rasulullahi an yusalli fihinna, annabi sai yayi hani akan mu yi sallah a cikin su. Wa an naqbira, ay nudfina kenan, fihinna mautana, sannan kada mu binne mamatan mu a wannan lokaci, ba ma sallan ba, bayan sallah to kar a kai zuwa cikin wani surutu, karatu za su ji ko surutu suna ɗaukar hankali. To shine aka ce an hana ko su shigo cikin karatu su, amma suna waje za su yi surutu, amma nan ana ganin su ba za su abin nan ba. To lokuta guda uku an yi hani a kansu mu yi sallah a ciki, sannan mu binne mamatan. Lokacin da rana za ta kullo kafin sallah azhar da minti 10 ko, da kuma kafin sallar magariba da minti 10. Nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihinna, annabi sai ya hana mu mu yi sallah a cikin su. Wa an naqbira mautana, wa an naqbar, ma'ana wa an naqbira fina mautana, ko kuma mu binne mamatan mu a ciki. Na farko hina tadlu shamsu bazigatan, lokacin da rana take kullowa da haskenta da zafinta da garjinta, baziga, hatta tartafi a haske ta dan daga. An gane ku? Wani lokaci kenan? Shine wancan lokacin da aka yi magana na asuba baziga, falamma ashamsa bazigatan ko qala hadha rabbi hadha akbar. To bazigatan lokacin da take kullowa da safe da zafinta take fitowa, to an hana a yi sallah a wannan lokacin, an hana a binne mamaci a wannan lokaci.
Hatta tartafi, har sai ta ɗan ɗaga ta fito gaba ɗaya. Wa hina yaqumu qa'imu zahirati, da kuma lokacin da qa'imu zahirati zai tsaya. Me qa'imu zahira? Shine wannan rana ya zamto ta tsaya da hasken ta ko a tsakiya. Shine mai rana ta zamto ta yi kafin ta yi zawali, shine qa'imu zahira. Hina waqtu, ma'ana hina waqtu zuhur kenan ko lokacin sallah azhar. To kafin wannan lokacin sallar azhar din da kaɗan, kamar yadda malam ya faɗa, kafin da minti 10 azhar ta yi, to an hana yin nafila, an hana binne mamata a wannan lokaci. Wahina na uku, wahina ta tadayyaku, ma'ana wahina tadayyaku ai tamilu kenan lil ghurubi, da lokacin da ta karakata za ta faɗi, hatta ta guruba, har sai ta faɗi. Shine ya baka misali a zamanance, shine lokacin da rana ya zamto magariba saura minti 10, wani lokacin 6 ake ko wani lokacin 6 da wani abu, wani lokacin 7 ma. To lokacin da magariba ta zamto ta doso, ya fi saura minti 10 a magariba ba a nafila a wannan lokaci, ba a binne mamaci a wannan lokaci. To waɗannan su ne lokutan da aka yi hani akan yin sallah a cikin su. An gane ko? Yara jumhurul ulama jawaza qada'il fawaid ba'da salati subhi wal asr. Jumhurin malamai suna ganin cewa ya halatta a rama sallolin da suka wuce mutum, su ne fawaid, al fawaid. Ba'da salati subhi, za ka iya rama sallah bayan sallar asuba, kaga da sababi kenan ko? Wal asr, da bayan sallar la'asar za ka iya rama sallar da ta wuce ka, ko ka rasa ta, ko ka manta, ko kake ramuwa. Li qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nasiya salata, wanda ya manta wata sallah, ana magana ta nafila ta farilla kenan ko, falisalliha idza zakara, to ya sallace ta idan ya tuna ta. Kaga sa aka kawai falisalliha idza zakara, in ya tuna ta kowane lokaci ya sallata. Kamar misali ka manta ba kai sallar azhar ba, sai bayan ka yi la'asar sai ka tuna ai baka sallar azhar. Kawai kana tunawa sai ka je kai sallar la'asar a wannan azhar a bayan sallar la'asar, tunda ramuwa ce. Ga dalilin da yasa, ba wai wata nafila ce ko wata sallah ce ta kirkira. Kamar yadda wasu suke kuskuren fahimta a daidai wannan ɓangaren, wani ana bin sa sallah kamar misali guda biyu ko guda uku, sai ya ce to ai sallah azhar ce, kuma lokacin azahar ya wuce, ba za a rama ta ba sai goben Allah ya kai mu sallar azahar ta zo irin ta lokacin ta ya zo ko, sai ya rama ta jiya sannan sai in ta yau. Ka gwada kuskuren mutane ko suna ganin ko kuma magarba ake bi na, ai ya za in sallar magarba da rana ko, tunda karatun ta fili ake, rakoyi guda biyun nan da kuma ɗaya ana asirance. To sai ya ce bari sai magarba gobe ta zo, in ta kwana 3 ake bi na, to zan yi kwana 3 na sallah yau, sai magarba guda biyu ko isha'i guda biyu, wannan asuba guda biyu ko. To haka ne, ga wannan kuskure ne. Rama sallah kowane lokaci za ka iya rama sallah da ake binka, ko azhar ko la'asar ko magarba ko isha, ko da rana ko da daddare ko da wani lokaci. An gane ko? To shine hadisin abin da yake nufi a nan. Man nasiya salatan, wanda ya manta wata sallah, fa yusalliha idza zakara, to ya sallace ta idan ya tuna. Wa amma salatun nafila, amma sallan nafila, faqad karihaha min as-sahabati, hakika wasu daga cikin sahabbai sun karhanta yi me sallar nafila bayan sallar asuba ko da bayan sallar me da kafin me ko bayan sallar la'asar ko da bayan sallar la'asar. Daga ciki akwai Ali, Sayyidina Ali da Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ghayruhum, da wasu daga cikin malamai. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu, Ibn Umar ya kasance yadribu ala rak'ataini ba'da al-asr bi hajarin min as-sahabati min ghairi nakiri. Sayyidina Ibn Umar shi duka yake, yana yin duka akan rako'i guda biyu da ake yi bayan sallar la'asar. In ya ganka kana yi to za ka sha duka, za a yi ma bulala. Da kuma me sahabbai daga ciki akwai wanda suke a lokacin a raye, bi hadarin min sahaba, da halartar sahabbai suna nan a raye kuma suna gani, min gairi nakirin, ba tare da an samu inkari ba, Wanda yake masa inkari akan wannan, tunda dama abinda annabi ya hana ne. To sai ta hazi shi sai da Umar da yake so in ce ko ba Ibnu Umar ka san shi da ma ai ba wasa ko za ka yi abu kai kai ko duka za a yi ma kawai. In aka kira ka aka ce to sai na Umar yana neman ka, to za ka sai kai ta ɗarɗar ko kai wani laifin ne za a yi ma duka ne kawai. To sai na Umar duka yake saboda ka zo da wasa. A cikin abu ya ce to wanda yake raka'a biyu bayan la'asar in ya ganka ma sai ya sa amma sai ya duka. Da lokacin da sahabbai suke nan ba tare da wani ya masa inkari ba, tunda dama abu ne wanda yake a shari'a ta yi hannu. Kama kana Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu yaf'alu dhalik, kamar da Khalid bin Walid shi ma ya kasance yana aikata haka. Wa karihaha a'immatul mazahib, ma'ana ma'abota wannan jagororin mazhabobin su ma sun karanta yin haka. Abu Hanifa wa Malik, ko Abu Hanifa da Malik sun karanta yin nafila bayan sallar la'asar da bayan sallar maghrib. Wannan fa ana magana akan wanda ba su da asbab ko ake magana. Wa dhahaba Shafi'i ila jawazi salati ma lahu sababun. To amma shi Imamu Shafi'i sai ya bambanci, ya tafi akan cewa ya tafi akan halaccin yin sallar da ya zanto tana da sababi, ka tahiyatul masjid, kaman tahiyatul masjid. Su a wajen su ko tahiyatul masjid din ne makaruhi ne ko su a wajen su Abu Hanifa da Malik din. Wannan dai bayan saboda duba da zahirin hadisin su a wajen su annabi ya yi hani akan sallah kaza bayan la'asar bayan asuba, suka ce to makaruhi ne, kai abin da ba a so in kai. Amma shi Imamu Shafi'i sai ya tafi akan halaccin za a yi iya yin sallar da ya zamto tana da dalilin yin ta, kamar tahiyatul masjid kamar yadda muka bayani, wa sunnatul wudu da sunnar alula fi hazainil waqtayn, a cikin waɗannan lokuta guda biyu waɗanne? Bayan sallar la'asar da bayan sallar asuba. Wa zahaba al-hanabila ila hurmati tadawwi, su kuma Hanabila suka tafi akan haramcin ma sallar neman lada ta nafila kenan. Wa in kana lahu sababun, ko da tana da dalili irin waɗannan, fi hazainil waqtain, a cikin waɗannan lokuta guda biyu. To kaga shine malamai kashi uku ne ko? Akwai wanda makaruhi ne, Abu Hanifa da Malik, yin nafila bayan sallar asuba da wannan ko wannan mai take da suna la'asar, su wannan makaruhi ne a wajen ko tana da sababi. Shafi'i kuma Allah ya masa rahama shi kuma ya tafi akan halaccin yin sallar da take amma da sababi a wannan lokutan guda biyu. Hanabila kuma suka tafi akan cewa su haramun ne masu a wajen su ko da nafila da take da sababi ne a wannan lokutan guda biyu, sai dai kawai illa raka'a ta yi tawaf, raka'a ta tawafi kawai. Dama na ce wata ki zuwa maqam Ibrahim musalla, in kai tawafi kai raka'a biyu wajen maqam Ibrahim ko, to suka ce iya wannan kawai za ka yi. Saboda me dai hadisi Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu, saboda hadisin Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce, ya bani abda Manaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla ayyata sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Manzo Allah yake cewa ya ku kabila Abdu Manaf, kada ku hana wani ɗaya daga cikin mutane da yake so ya yi ɗawafi ga wannan ɗaki na Allah, Ka'aba kenan, wa salla kuma yake so ya salla ayyata sa'atin a kowane lokaci, min lailin aw naharin, da daddare ne ko da yini da rana kenan. To kaga sai suka ce wannan hadisin sai ya nuna cewa manzo Allah sallallahu ya gaya wa su waɗannan mutane cewa kada a hana mutum ɗaya daga cikin mutane idan ya so ya ɗawafi ga ɗakin Allah a kowane lokaci, dare ko rana, duk za a iya yi ɗawafi ta ma'ana ɗawafi ta ɗawo, ɗawafi na neman lada za ka iya kowane lokaci, ko da dare ko da an gane ko. To shi ne ya ce kada ku hana Ɗaya daga cikin mutane da yake so ya yi ɗawafi ga wannan ɗaki na Allah Ka'aba, ko kuma yake so ya yi sallah a kowane lokaci da ya so, dare ne ko yini ne, duk za a iya barinsa. Fa'idatun ya ce hal tadkhulu salatul janazati fi umumi hadisi Amr bin Abasa wa yanha anha ko wa yanha anha? Sai ya ce shin sallar jana'iza za ta shiga cikin gamewar hadisin Amr bin Abasa, kuma an yi hani akan yin ta a wannan lokutan da aka ce ka kuyi sallah bayan sallar la'asar, ka kuyi sallah bayan sallar ne asuba? To sallar jana'iza za ta shiga koko? Can magana aka yi akan binne mamata ko kan mu binne mamata bayan sallar lokacin da rana ta kaza ta kaza, mun ji wannan bayani. To sannan aka zo magana akan sallar nafila ba a yi a wannan lokuta guda biyu. To shin ta jana'iza za ta shiga ba a yi wa gawa sallah bayan sallar asuba kafin rana ta ɗaga, sannan ba a yin sallar gawa bayan sallar a menene wata sallar la'asar ko bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi? To shi ne tambaya ko? To sai aka ce allazi sabata indana, abin da ya tabbata a wajen wannan ana magana bayan sallar la'asar idan rana ya zamto ta kusa faɗuwa kenan ko? Amma ba daga bayan sallar la'asar ne ka gana ma ayin sallah, amma ranar duk da lokacin faɗuwar ta ake magana, kamar yadda za mu bayani, ta kusa faɗuwa saura minti 10 ko saura ɗan lokaci kaɗan a ce za a yi wa gawa sallah. To wannan ya halatta ko bai halatta ba? Sai ce allazi sabata inda na, abin da ya tabbata a wajen mu min asarin, daga abin da ya zo na hadisai, ya subutu ya tabbata umumal hadis, gamewar hadis, yashmilu salatal janazati, yana kunsar sallar jana'iza. Wa huwa sabitu min fi'l sahaba, wannan shine abin da ya tabbata daga cikin aikin sahabbai a aikace sun aikata haka. Zai baka misalin hadisai kamar haka guda biyu wanda za ka ƙara fahimtar abin da ake nufi. Fa an Muhammad bin Abi Harmala anna Zainaba bintu Abi Salama. Wannan hadisi daga Muhammad bin Abi Harmala yake cewa hakika Zainab yar Abi Salama tofiyar ta rasu, wa Darikun amirul Madina. A lokacin Darik shine amir na Madina ko shugaba na Madina, Darik bin Shihab. Fa utiya bi janazatiha, sai aka zo da jana'izarta ba'da salatu subi, bayan sallar asuba. Ana gama sallar asuba sai aka ɗauko jana'izar wannan baiwa Allah, kuma Darik shine amir a wannan lokaci. Wa wudi'at bil baqi'a, aka sanya ta a baqi'a, dab da wannan makabarta inda ake binne mutane sahabbai ɗin nan, to inda za a yi mata sallah aka sa. Qala sai kana tariku ya galisu bisubihi ay iktilatu dawi bi zalami. Shi kuma ɗalib ya kasance yana yin sallah asuba da duhu, ya galisu kenan min al-galas. Abin da ake nufi shine iktilatu dawi bi zalam, cakuduwar haske da duhu. To shine ma'ana ya galisu bisubi din. Shi kuma da wuri yake sallah asuba, da duhu yake yi, ba sai gari ya yi haske ba. Qala ibn Abi Harmala, Ibn Abi Harmala yake cewa fasami'tu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, sai na ji Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma ya qulu li ahliha, yana cewa iyalan wannan baiwa Allah da ta mutu, in ma an tusallu ala janazatikum al'ana, ko dai ku yi wa jana'izar ku sallah a yanzu, lokacin da aka kawo ta kafin a yi sallah asuba kenan ko, ya ce ko dai ku yi mata sallah a yanzu, wa in ma an tatrukuha hatta tartafi ash-shams, ko kuma ku ƙyale ta sai rana ta dan daga. An gane? To sai ba su wannan zaɓi. Bayan an zo an ajiye ta lokacin da aka zo da jana'izar ta ba'a da salatu subi, bayan sallar asuba. Bayan sallar asuba ko kaga ai rana ba ta fito ba, sai yake ko dai ku mata sallah a wannan bayan sallar asuba din, ko kuma ku bari a'a sai rana ta daga ta fito ta dan daga. To shi ne abin da ya gaya musu ko a mata kafin asubar ko kuma bayan sallar Asuba ɗin idan rana ta ɗan ɗaga. Wa an Ali radiyallahu an, daga Ali radiyallahu an ya ce anna janazatan wudi'at fi maqbarati ahli Basra. Hakika wata jana'iza an sanya ta a cikin makabarta ta ahli Basra, ta mutanen Basra. Hina amana hina isfarati shamsu, lokacin da rana ta yi ja, kaga ta kusa faɗuwa kenan. Falam yusalli alaiha, amma bai mata sallah ba hatta garabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Fa amara Abu Barzata al-munadi yunadi, sai Abu Barzata yayi umarni, mai kira yayi kira cewa bis salati, a zo a yi sallah. Summa aqama, sannan sai aka tada wannan sallah ɗin. Fata qaddama Abu Barzata, sai Abu Barzata ya gabato, fa salla bihim al-maghrib, sai musu sallar magriba. Kaga sai da aka wancan sallah din bayan rana ta faɗi, sannan kuma aka zo aka sallar magriba. Wa fil nasi Anas bin Malik radiyallahu anhu, a cikin mutane akwai Anas bin Malik, sahibin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƙarshen sunna kenan ko, wanda me yi wa manzo Allah hidima ne shekara 10 ya masa yana hidima. Duk wanda zaka zauna da shi ko shekara 10 ai zaka bayyana wasu abubuwa da yawa. To amma bai yi inkari ba saboda abin daidai ne. Akwai Anas bin Malik. Wa Abu Barzat al-Ansari min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abu Barzat al-Ansari shi ma yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa sallu al-janazata, sannan sai suka sallaci jana'iza din. An gane ko? Aka kira sallah, bai wannan jana'iza sallah ba sai da aka kira sallah aka yi magariba. Da aka yi da magariba sai aka matso da jana'iza, ita ma aka mata sallah. Daga nan kuma sai a je a binne wannan jana'iza ɗin. An gane hadisan guda biyu, wanda su ne bayanin da ya akan sallar jana'iza. Ita ma kanta ba a yi a lokutan da aka yi hani akan yin sallah a ciki, sai dai a ɗan canza lokacin. In bayan asuba ne shi ma sai a bari ka ana idar da asuba a ce za a yi sallar jana'iza, a bari sai gari rana ta fito ta ɗan ɗaga, daga nan kuma sai a zo a yi ko kamar 7, 8 sai a zo a yi wa wannan jana'iza sallah ɗin. Sannan mutane ma da an shirya, wanda suke nesa sun zo, sai a zo a mata sallah. Sannan bayan sallar la'asar shi ma, musamman dab da lokacin da ranar za ta faɗi ake magana, ba wai bayan sallar la'asar. Saura kaɗan rana ta faɗi, kamar sauran minti 10 ko ƙasa da haka, mutum za a yi masa sallar jana'iza, sai a bari idan ranar ta gama faɗuwa, lokacin magariba ya shiga, za a iya bari ma a yi sallar magariba. Sannan sai a zo a yi wa gawar sallah, sai a tafi makabarta a je a binne wannan gawa. Ya halatta za a iya zuwa makabarta da daddare, ba laifi ba ne, wannan ya tabbata. An gane ko? Qala wa qala al-Khattabi ma maktasara Khattabi, Imam Khattabi ya faɗa yake to abin da ya yi iktisarin sa ya taƙaita shi, ya ce waqtalafan nasu fi jawazi salati alal janazati wa dafani fi hadhihi sa'ati salat. Yace mutane suwa ne mutane nan suwa ne mutane? Yace mutane sun yi saɓani a cikin halaccin yin sallah ta jana'iza da binne ta a cikin waɗannan lokuta guda uku. Suwa mutane? Na malamai ko ba ga magarin mutane. To ai shi ne mutane, annasu al'ulama ko malamai sun yi saɓani wajen halaccin sallah akan jana'iza da binne ta a cikin waɗannan lokuta guda uku. Fa zahaba aksaru ahlul ilmi ila karahiyati salati alaiha. Da yawa daga cikin ma'abota ilimi sai suka tafi akan karhancin yin sallah akan wannan jana'iza, ga wannan jana'iza ɗin. Fi hadhihi al-awqat, a cikin waɗannan lokuta. Wanne ne lokaci na farko? Na? Bayan sallar asuba? Sai rana ta ɗan ɗaga ko? Da kuma bayan sallar la'asar, musamman lokacin da rana ta kusa faɗuwa saura kaɗan, a bari sai ta faɗi. To na ukun fa? Ni ne ya kuma tsayi zahira ko da aka faɗa. Ranar da rana ta lokacin da kai da rana take tsakiya ko ba ta riga ta yi zawali lokacin azhar ya shiga ba. Kamar yawan da lokaci yanzu kenan. 11:30 ko 12?
12.
12 ko? Ana sallah ƙarfe nawa? 12:30 ne ake sallah?
19 take shiga.
Da 19?
9, 12 da 12 da 19.
Sha Ok, to kamar 12 yanzu kenan ko?
Ko kafin ma, ko bayan 12 ma, ko tunda akwai ɗan raguwar lokaci. Jab da kamar sauran minti 10 kamar rana ta yi zawali, nan ma ba za a yi wa jana'iza sallah ba. Sai a bari sai sallar azahar ta shiga, sai a fara gabatar da sallar azahar. In aka sallar azahar sai a zo a yi wa jana'iza sallah, sai a je abin da yake. To wannan su ne lokuta guda uku wanda ya ce da yawa daga cikin malamai sun tafi akan halaccin yin sallah akan wannan jana'iza. Sun yi saɓani ke wajen halaccin wannan yin sallah ga jana'iza da binne ta a cikin waɗannan lokuta guda uku. Fa zahaba aksaru ahlul ilmi ila karahiyati salati alaiha, amma da yawa daga cikin ma'abota ilimi sun tafi akan karhancin yin sallah akan wannan jana'iza fi hadhihi al-awqat, a cikin waɗannan lokuta guda uku. Wa qawlu Ata wa Nakhai wal Auza'i wa Thawri, da faɗin Imamu Ata zai raba kenan ko, da kuma An-Nakhai da Auza'i da Sauri, ya ce wa ashabur ra'ayi, su waye ashabur ra'ayi? Mun faɗa ba. An manta ashabur ra'ayi? Eh? Mun manta. Hanabila ko? Eh, ga Shafi'a ya kawo. Hanabila su ake so ko? Ko a ce ya ce masa ashabila ko? Tunda shi dama abin nan ne ko? Eh, yana cikin Hanbaliya ko? Eh, to a nan ashabina, ashabu ra'ayi su ne Hanabila ko? Su ma da kuma wa Ahmad da Ishaq. Wayar Shafi'i as-sala, shi kuma Imamu Shafi'i yana ganin za a iya yin sallah din. An gane? Wa dafanu ayu sa'ati, da kuma binnewa a kowanne lokaci, shi Imamu Shafi'i.
Ya yi daidai.
Min ma'ana ayu sa'atin min lailin aw naharin, a kowanne lokaci na dare ko na yini. Wa qawlul jama'atu ulil, ma'ana wa qawlul jama'atu aula li muwafaqatil hadith. Yace amma zancen jama'a da suka tattara da yawa shi yafi dacewa da hadisin, shi yafi dacewa da hadisin. Su ne waɗancan jama'a da aka faɗa ko akwai Atsa da Nakhai da Auza'i da Sauri wa ashabur ra'ayi da Ahmad da Ishaq ko Shafi'i daban yake. Suka ce su sun tafi akan me karhancin yin sallah din akan wannan lokaci, makaruhi ne ba a su ba. Shafi'i ne kadai ya ce to shi yana ganin za a yi sallah da kuma binnewa ayi sa'atin min lailin aw nahar, a kowanne lokaci na dare da yini. Sai ya ce amma qaulul jama'ati aula li muwafaqatil hadith, zancen jama'a shi yafi cancantar dacewa da hadisi. Qala al-Albani wa minhu ta'lamu anna da'awan, ma'ana da'awan Nawawi jawaz hadhihi salah bil ijma'i wa hum minhu rahimahullah. Yace daga ciki ta'lamu zaka san cewa da'awan Nawawi, da'awa ta Imamun Nawawi da ya ce jawaz hadhihi salah, halaccin yin wannan sallah din bil ijma'i, da ijma'i, wa hum minhu, su suna daga gare shi rahimahullah ko. Yace to wannan yana daga cikin zaka fahimci cewa da wannan Imamu Nawawi da ya ce ya halatta wannan yin sallah da ijma'in malamai, to wanda sai aka ce da'awa ce da yake ko shi Imamu Nawawi wa hum minhu rahimahullah. Wa amma salatul janazati wa dafani fil awqati salasati allati tahrimu salatu fiha, ya ce amma yin sallah ta jana'iza da binne jana'iza a lokutan nan guda uku wanda sallah ta haramta a cikinsu, qala al-Khattabi ma maktasaru. Khattabi ya faɗa cikin abin da ya tattara shi ya takaita shi, ya ce waqtalafan nasu fi jawazi salati ala janazati wa dafani fi hadhihi sa'at. Mutane malamai kenan sun yi saɓani a cikin halaccin yin sallah ta jana'iza da binne ta a cikin waɗannan lokuta guda uku, kamar yadda muka faɗa ko da malaman duk inda suka rarrabu, wannan sun ce kaza, wannan sun ce kaza, amma mafi majority ɗinsu akan abin da suka tafi shine karhancin yin hakan. Ya kamata a ɗan canja lokacin, tunda hadisin ya zo ya ce an hana yin sallah Kaga bai ce hadisin ba a ce banda sallah kaza, banda sallah kaza ko sa aka yi sallah ko. To don haka abin da ya kamata shine duk lokutan nan da aka yi magana akan hana yin sallah, yana da kyau ko ta jana'iza ce ka a yi a ciki. Sannan binne mamatan ma ka a yi a wannan lokaci, duba da aiki a yi aiki da wancan hadisi. Lokaci ya yi? Na'am. Na biyu, itiqadu anna waqatal maghrib mumtaddun ila al-isha. Kudirta cewa hakika lokacin magariba mumtaddun ila al-isha, wai yana kaiwa, yana miƙawa ya kai har zuwa isha'i. Wasu daga cikin mutane sukan yi wannan kudircewa hakan ko kuskuren hakan, su ce ai muktarin sallar magariba yana da tsawo, zai kai har zuwa isha'i. Haza itiqadu kasirin min al-musalli. Yace wannan yana daga cikin kudircewa ta da yawa daga cikin wasu masu sallah. Fa hum yaquluna, suna cewa inna waqtal maghrib mumtaddun ila al-isha. Hakika lokacin sallar magriba yana kaiwa zuwa lokacin sallar isha'i. Wa hadha min akhda'ihim, ya ce wannan yana daga cikin kurakuransu. Wa waqtul maghrib yabda'u min maghibi shams ila maghibi shafaqil ahmar. Yace amma lokacin sallar magariba fa yana farawa ne lokacin da rana ta ɓuya, tun daga lokacin da rana ta ɓuya ta faɗi kenan, maghib kenan, ila maghibi shafaqil ahmar, zuwa ɓuyar wannan shafaqi wanda yake ja, dan jajajajen da za ka gani hasken gari. To da zarar gari ya an daina ganin haske, duhu ya gabato, to magariba lokacin da ya kare. To shine ya ce lokacin da yana farawa lokacin da zarar rana ta faɗi, magariba ta shiga, har zuwa lokacin da wannan shafaƙin wanda yake ja ya ɓuya, haske hasken nan ja idan ya ɓuya, to shikenan magariba lokacin ta ya ƙare, ba ta da isasshen lokaci, mana lokacin ta taƙaitacce ne ita magariba da a cikin salloli. Li hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Ibn Umar Allah ya ƙara da a gare su, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce waqtu salatil maghrib idza ghabat ash-shams ma lam yasqut, ma'ana ma lam yasqut ash-shafaq. Lokacin sallar magariba idan rana ta ɓuya shine lokacin ta, ma'ana faɗuwa ke. Ma lam yasqut, ma'ana ma lam yasqut ash-shafaq, matuƙar dai ai yasqut ya gibu kenan, matuƙar wannan shafaƙin da ya bai ɓuya ba, wannan hasken jajajajen in dai ya ɓuya shi kenan lokacin ta ya wuce. Amma in bai ɓuya ba to wannan lokacin ta shine lokacin wannan magrib. An fahimta ko? Na uku, kuskure na uku a wannan ɓangare shine alqawlu bi anna waqtal isha mumtaddun lil fajr. Faɗin cewa wai hakika lokacin isha'i shi ma yana kaiwa zuwa lokacin sallar asuba, zai kai har lokacin sallar asuba. Wasu na wannan kuskuren fahimta din, tunda an ce lokacin sallar isha'i ai lokaci ne mai yalwa ko, sai mutum ya kwanta ya ta abubuwansa, wani ma ya kwanta ya bacci ya ce ai sai lokaci kaza zan tashi in isha'i, wani ya ta abubuwansa. Ai an ce lokacin da ya fi falala shine a jinkirta isha, sai ya faki ya je ya ta harkokinsa, ba zai je sallar jam'i ba. To ai malamai sun yi magana akan cewa idan za a jinkirta a yi jam'i gaba ɗayan ake nufi ko, idan limamin ku zai ce to yau sallar isha sai ƙarfe 12 za mu yi ta misali ko 11 ko, in za ku fito to sai a barta ko, to sai a zo in za ka yi asarar jam'i to kuma bai halarta kuma ka ce ai dan an ce a jinkirta isha ba bari in kai ka ƙarfe 10 ko 10:30 ka rasa jam'i, ka yi asara. Ana magana akan in za ku samu jam'in gaba ɗaya, ya kamata a fahimci wannan. To wasu suna ɗaukar cewa lokacin sallar isha'i yana kaiwa zuwa lokacin asuba. Ita kada ma'ana ita kada kasirun minan nasi, ya ce da yawa daga cikin mutane sun kudurta cewa fi mu'zamil aqtar, a cikin mafi girman garuruwa, ma'ana da yawa daga cikin garuruwa aqtar kenan, cewa anna waqata salatul isha, haƙiƙa lokacin sallar isha'i mumtaddun ila salatul fajr, yana kaiwa zuwa lokacin sallar alfajr, asuba kenan. Wastadallu bi hadisi Abi Qatada, sun kafa hujja da hadisin Abi Qatada radiyallahu anhu. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, amma innahu laysa fi nawmi tafridun, ya ce haƙiƙa a cikin bacci babu wulakantarwa, wulakantar da sallah ko. Idan bacci ya ɗauke ka Baka tashi kayi sallah ba akan lokacin ta, ba za a ce ka wulaƙanta sallah ba, an maka afuwa akan wannan, ba tafriti, ba sakaci, ba wulaƙanta da sallah. Innama tafritu ala man la yusalli salati, ala man la yusalli salata hatta yaji a waqtu salati al-ukhra. Yace kadai wulakantar da sallah da sakaci shine ga wanda bai sallaci wata sallah ba har sai da lokacin wannan sallah, wata lokacin sallah din ya zo ta daban. An gane zaɓen da yake so ba? Wai ana nuna cewa bacci ba tafridi, ba wulakantar da sallah a cikinsa. To ba na saƙon yake. Abin da yake so ya ce wulakantar da sallah shine wanda ya wulakantar da sallah mutumin da bai yi wata sallah ba har sai da lokacin wata sallah ya zo ta daban, shine idan bai yi ba za a ce ya wulakantar da sallah. To da wannan hadisin suke kafa hujja cewa sallar isha'i lokacin ta yana kaiwa alfijir. Tun daga hadisi ya ce idan kai wannan za ka yi wannan, ko idan kai wannan sallah zuwa wata lokacin sallah shine za ka gabatar da wannan sallah. Wal hadisu la dalila fi ala al awqati wa tahdidiha. Yace hadisin babu dalili a cikin sa da yake nuni akan lokuta da kuma iyakance su. Wala dalila ila anna waqta kulli salatin yamtaddu ila salati allati ba'daha. Sannan kuma babu dalili akan cewa lokacin kowace sallah yana kaiwa zuwa wata sallah wacce take a bayan. Hadisin ba ka yi nufi. Bal inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'alahu min at-tafrid. Sai dai ma manzo Allah sai ya sanya hakan ya zama yana daga cikin wulakantar da sallah. Ka ƙi yin wannan sallah sai wani lokacin wata sallah ya zo, an hana wannan. Wa wailul lil musallin allazina an salatin sawa, Allah ya faɗa a Qur'ani. Sahun allazina an salatin sahun, ai wanda suke jinkirta sallar su akan lokutan su wanda aka fallanta. Ai hazzarana min zalik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gargaɗi akan hakan, jinkirta sallah har lokacin ta fito wata sallah ta shigo, an mana gargaɗi akan wannan. Sai yake cewa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa fa inna hadha la yadullu ala ma qalu wa asalan. Yace wannan baya nuni akan abin da suka faɗe shi asali, a asali su waɗancan mutane. Wa hum mujma'una ma'ana bila khilafin min ahadin min al-a'immati anna waqta salati al-fajr la yamtaddu ila waqti salati dhuhr. Yace wa hum mujma'una ma'ana, su sun tattaru tare da mu a ra'ayi, bila khilafin, babu saɓani akan bai cewa min ahadin, ba bila khilafin min ahadin ko min al-a'imma, babu saɓani daga cikin ɗaya daga cikin limamai ko jagorori malamai akan anna waqta salatul fajr la yamtaddu ila waqti salatul zuhur, cewa sallar lokacin sallar asuba baya kaiwa zuwa lokacin sallar azhar, ko wannan babu wannan abin nan. Walau sallamna bi hadha al-fahm al-khadi min anna waqta kulli salatin yamtaddu ila allati ba'daha, ya ce da a ce za mu sallama zuwa wannan fahimta wacce take ta kuskure cewa kowanne lokacin kowace sallah yana kaiwa zuwa sallar da take a bayanta. To fa kaifa nu'awwilu al-ahadithu allati haddadat al-awqat? To sai ce ta yaya za mu tawili, za mu bayanin hadisan da suka zo wanda suka iyakance lokuta? To ya za mu bayanin wannan hadisan? Tunda akwai hadisin da ya zo ko wa waqt salati zuhur kaza kaza, waqt salati asr kaza kaza, to ya zaka yi wannan hadisan? To shine abin da yake magana akan a nan, cewa da za mu sallama zuwa ga wannan fahimta ta kuskure akan cewa lokacin kowace sallah yana kaiwa zuwa sallar da take a bayanta. To fa kaifa nu'awwilu al-ahadith allati tuhaddidu ko huddidat al-awqat? Ta yaya za mu bayanin hadisan da aka iyakance lokuta a cikin su? Wa kaifa yaslahu zalika, wa kaifa yuslihu zalika fi salati subhi? Ta yaya hakan zai zamto zai sulhunta, ma'ana zai zamto yayi daidai a cikin sallar asuba allati yantahi waqtuha bi tulu'i shamsi, Wanda lokacin da yana karewa ne ta hanyar bullowar rana, to kuma ya zaka yi? Na? Akwai hadari ko? To wa salatul maghrib allati yantahi waqtuha bi maghibi shafaq al-ahmar, da kuma sallan magariba wanda lokacin ta yake karewa ta hanyar buyan wannan shafaqi ja, to ya zaka yi da waɗannan sallolin kai tawilin wannan? An ce akwai hadari ko? Za mu takaita insha Allah zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗora bayani akan wannan bayanuka. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Sannan musiba da sharri da abubuwa da suke faruwa a ƙasashen mu baki ɗaya Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomin mu ya zanto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Yawa, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa, akwai daura ce, daura ilmiya, daura wacce Malam Mustapha jiya Abu Mus'ab yake gabatarwa, wacce dai an fara ta jiya ranar Alhamis. To daura ce da aka tsaro ta, malam aka zauna aka yi shawara aka tsara ta, wacce za a ci gaba, za a yi littattafai ne nan, za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi littattafai da har illa masha Allah. Amma wanda aka fara da su yanzu an duba an ga ɓangaren hadisi an ɗauki Umdatul Ahkam, sannan kuma fiqh sai aka ɗauki Akhdari. To yanzu da su aka fara, an ba su sati 3. Wancan satin ne aka manta ba a sanar ba, to amma jiya dai an fara yin daura. Yadda tsarin daura yake shine a sati 3 nan za a yi wannan Umdatul Ahkam da Akhdari, za a gama su. Yanzu ana gama su maybe satin gaba ko kuma za a iya ba da hutun sati ɗaya, sannan sai a daɗa sako littattafan da suke gaba. Abun an tsara shi kamar into marhala marhala, kamar gida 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 gida. Kowane gida akwai littattafai guda 8 ko guda 10 wanda za a yi. Sannan za a ɗauki littattafai ya danganta da girman su, za a iya haɗa littattafai biyu ko littattafai uku. Yanzu dai wanda aka fara an haɗa littattafai guda biyu, da Umdatul Ahkam da shi Akhdari. Ana yin dauran ne da Alhamis. Yanzu an fara Alhamis ɗin jiya kamar yadda na faɗa. Alhamis mai zuwa za a yi, ta gabanta ma za a yi, an gama wannan littattafan guda uku. Kowane littafi za a raba shi gida uku. To sannan yadda tsarin daurar yake shine kafin mutum ya shiga zai rijista, zai biya kuɗin daurar. Da rijistar da biyan kuɗin daurar 1,500 ne. Sannan sai kuma lokacin da ake ɗauka ake yin wannan karatu shine daga ƙarfe 2 na rana zuwa 6 na yamma. To a wannan lokacin ake yin karatun. Sannan gaskiya karatu ne da in dai mutum yana da dama sosai, saboda irin wannan dama ce idan mutum ya yi wasa da ita sai ya zo gaba sai da na sani da ma na yi. Za ka ko da a ce ka ma yi littafin, to wannan abun zai kamar zama maka akan cewa za ka daɗa bitan wannan karatun naka na baya. Don akwai wanda misali ya fi son za a yi daura a sa masa su Sahihul Bukhari ko Ibn Majah ko Nisa'i. Duk ba shi ba ne ba. Malamai suna faɗa kamar yadda Malam Mustapha ma ya taɓa faɗa, da za ka riƙe Umdatul Ahkam da Akhdari ka fahimce su, ka tabbatar sallolinka da azuminka da komai kana ɗora su a kai, to insha Allah iya su da za ka riƙe to da za su iya isar ka rayuwa. Sun zama maka kamar shimfiɗa ta neman ilimi. Kuma muna sa ran wannan daurar za ta ci gaba, za ta ci gaba, za ta ci gaba. Kuma ko da ya danganta da gaskiya duk girman mutum zai iya yi. Sannan yara kuma gaskiya ba za yara wanda sun yi shekaru sosai ƙasa ban da su. Sai yauwa kuma har da mata. Ko da mutum ma zai magana, ko da mata aure ce, muna da tsarin inda za su zauna maza ga inda za su zauna daban insha Allah. Sannan inda ake gabatarwa, idan mutum yana son rijista, duk da dai zai iya samun Malam Kamis a nan, tunda shi ne dai a kusan nan unguwar. Ni ina kula, ni a tsallake nake, ina kula da wanda za su yi daga tsallake.
Amma wannan wanda zai rijista a nan wajen, gaskiya ina daɗa maimaitawa sosai. Ko da yaushe ina daɗa faɗa addu'ar da za mu yi wa malam, malam mutum ne mai son yaɗa sunna, mai son yaɗa karatu sosai da sosai. Gaskiya mutum kar yayi wasa da damar ilimi. In ka zo wata dama ka same ta, kar kai wasa da ita, nan gaba sai kai da na sani dole ne. To amma idan ka dage ka cije yanzu ka tsaya kai abin da ya kamata, to sai ka ga nan gaba kana cin riba wannan karatun da kai. Amma in ba kai ba sai kai da na sani wacce ƙiya ce ba za ka sa ba ka amfani ta ba nan gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka malam da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan taimako da yake yi na yaɗa sunna a inda ma bata je ba. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Baka faɗi waje ba.
Yawwa, inda ake gabatar da daurar shi ne akwai Alhassan Academy ta nan tsallake, ko kuma makarantar anti ake ce mata ne. Yawwa, Alhassan Academy a nan ake yi. Ana fara ta kamar yadda na faɗa ƙarfe 2. Sannan duk girman ka za ka iya shiga, ko da mutum mata aure ce ita ma ana yin mata rijista. Ƙarfe kamar yadda muka faɗa, yin da muka fara na jiya an ba da lokaci kusan minti 50 ana ta sai da fam, ana ta sai da fam. To wannan ya ɗan ci mana lokacin karatu. Amma wani satin insha Allah za mu yi ƙoƙari tun kafin ya zo ma Malam Kamis insha Allah tun da shi a area yake zai fara kula da, amma dai aƙalla minti 30 kafin ƙarfe 2 insha Allah in ka zo za ka iya sayan fom ka shiga aji. Amma tsarin da muka kawo ne gaskiya kamar jiya mun samu wasu wanda ba su sai fom ba, kawai muka za su shigo mana cikin aji. Kaga ai kamar babu tsari, ba da za ka ɗinka uniform kawai ka ga makaranta ta ba kawai ka ɗinka uniform ka ɗau jaka ka tafi, ba za ta yi ba. Dole ya kamata a san da kai, a san da kai ina kake, aƙalla dai ana da wani bayani a kanka. To shine dai kafin minti 30 a fara daura insha Allah in dai mutum ya zo zai samu fom ɗin. Amma gaskiya tsarin shine idan aka riga aka shiga aka fara, mutane su yi haƙuri akan cewa in dai an riga malam ya shiga ya fara karatu, to in ka zo gaskiya an riga da an rufe ƙofa, mutum ba zai shiga ba, sai dai in an fito sallah ma iya duba a ce to sai a sai maka fom ɗin sai ka shigo. Amma in dai an riga da an fara, ko ka zo da kuɗinka, sai dai ka jira in an fito yin sallah sai ka sai fom ɗinka. Saboda wannan abun zai taimaka mana akan abin ya tafi da tsari. Saboda ko menene in ba shi da tsari ba zai ɗore ba. Kuma wannan abun muna fara ya ɗore har illa ma sha Allah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.